Sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Za mu ci gaba da karatu a cikin tarihin Balukiya. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun kwana ne a inda Balukiya yake yi wa mala'ika Hazaƙiya'ilu tambaya. A inda ya tambaye shi yake cewa, menene bayan dutsen Ƙaf? To a nan muka kwana, yanzu kuwa za mu ci gaba. Faƙala Balukiya, sai Balukiya ya ce, ayyuhal malak, ya kai wannan mala'ika, mawara a Ƙaf, menene abin da yake bayan dutsen Ƙaf? Ƙala, sai wannan mala'ikan ya ce, wara a ƙafin, a bayan dutsen Ƙaf, 40 duniya, akwai wasu duniyoyi guda 40, gairu duniya, bayan wannan duniya, bayan wannan duniya, allati ji'ita minha, wadda ka zo daga gare ta. To bayan wannan duniya, a bayan dutsen Ƙaf akwai duniyoyi guda 40, kuma ba irin duniyar da ka zo daga gare ta ba. Kuma fi kulli duniya, a cikin kowace duniya, 400,000 babin, tana da ƙofa 1,400. Kowace duniya tana da ƙofofi guda 1,400. Fi kulle babin, a cikin kowace ƙofa, 400,000 di'ifin misalin duniya, akwai kowace ƙofa ta ninka, tana da ninki-ninki har guda 1,400 misalin duniya, wanda ya kai misalin duniya Allah ta ji ita minha, wannan wacce ka zo daga cikinta. Walaisat fiha zulmatan, kuma cikin wannan duniyoyin guda 40 da suke bayan Ƙaf, duhu bai zamo cikinsu ba, duhu bai zamo cikinsu ba, bal kullaha nuran, sai dai dukkaninsu haske ne ya cika su. Ardiha zahaba, kuma ƙasar da take a cikin wannan duniyoyin zinare ne, shine ƙasar gurin. Alaiha hajabun min nur, kuma tana da wani shamaki na haske. Wasikaniha mala'ikatu, mala'iku ne kadai suke zaune a wannan cikin duniyoyin. La ya'rifuna Adama, wannan mala'ikun da suke cikin wannan duniyoyin ba su san Adamu ba, wala Iblisa, ba su san Iblis ba, wala jahannama, ba su san jahannama ba. Wahum yaquluna, su dai suna nan cike da duniyoyin nan guda 40, suna faɗar la ilaha illallah Muhammadin rasulullah. Bizalika alhimu, da wannan ne kadai aka yi musu ilhama. Walizalika kalku, kuma don wannan ne aka halicce su. Wabihi amaru, kuma da shi ne aka yi musu umarni, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin alkiyama. Faƙala Balukiya, sai Balukiya ya ce, fama wara'uhum ayyuhal malak, to ya kai wannan mala'ika, menene a bayan duniyoyin nan da suke gaba da dutsen Ƙaf guda 40? Me a gaban duniyoyi guda 40 ɗin wanda suke bayan dutsen Ƙaf? Ƙala, sai wannan mala'ika ya ce, hujubun, akwai wasu shamakai na hijabai hijabai, wara alhujub, Wa wara'ul hujub, amma abin da yake bayan wannan hijabin, hijabai ne guda 70,000, amma abin da ke bayansu ilmun lahi, wannan ilimi ne na Allah, sanin Allah ne, ni ban sani ba, wa ƙudratihi, da kuma ikon Allah, shi kaɗai ya san meye a can. Ƙala Balukiya, sai Balukiya ya ce, a kabirni ayyuhal malak, ka bani labari ya kai wannan mala'ika, ala ayi shay'in hazal jabalil maudu'i, ka bani labari akan wani abu da yake a gurin wannan dutse. Ƙala, sai wannan mala'ikan ya ce, baina ƙarni sauru, tsakanin ƙahona a nan inda nake akwai wani sa, tsakanina da wannan dutse akwai wani sa. Wa ismuhu, sunan wannan san Bahamutu, sunan shi Bahamutu. Wa huwa abyadun, kuma wannan sa fari ne. Ra'asuhu bil mashariki, kansa yana bangon duniya na gabas, wa makiruhu, ƙarshensa kuma bil magharibi, yana bangon duniya na yamma. Baina ƙarnihi, tsakanin ƙahonfaninsa, tsakanin faɗin tsakiyar ƙahon shi daga nan zuwa nan, daga ƙahon nan, ƙafar ƙahon wannan ƙahon zuwa wannan ƙahon, tsakanin ƙaho da ƙaho, nisan da yake tsakaninsu maisirati 30,000 sanatin, tafiyar shekara 30. Tafiyar shekara 30 ne tsakanin ƙaho zuwa ƙaho. Shi wannan san, wa huwa sajidan lirabbihi ta'ala, yana nan yana mai yin sujada ga Ubangijinsa Allah ta'ala maɗaukakin sarki, yana ala sakharatil baida'a, yana kan wata ƙanƙara fara. Ƙala Balukiya, sai Balukiya ya ce, ayyuhal malak, ya kai wannan mala'ika, kamul araduna wa kam bihar, ƙasa nawa ce kuma koguna guda nawa ne? Ƙala, sai ya ce, al'araduna, ita dai ƙasa ɗaya bayan ɗaya, saba, ƙasa bakwai ce, tun daga ƙasan farko har zuwa ƙasan bakwai. Walbihar, su ma koguna saba'a guda bakwai ne, su ne kogunan da aka kewaye duniya da su har zuwa Bahar Muhit. A fa jahannama aina hiya? Sai Baluki ya ce, to ita jahannama tana ina? Ƙala, sai ya ce, tatal ardi, tana ƙarƙashin ƙasa, sabi'atun, tana ƙarƙashin ƙasa ta bakwai, ba kan ƙasa take ba, ƙarƙashin ƙasa take. Sai ya ce, ƙarƙashin ƙasa take? Ya ce eh. Ya ce to. Fasalama alaihi, sai ya sallama a gare shi, sai ya ce to ni kan na yi nan. Wa maza, sai ya wuce ya tafi, bai tsaya ko ina ba, hatta intaha ila hijabin ɗarfahu fis sama'i wa asfalihi fil ma'i, har sai da ya tike ya kai zuwa wajen wani shamaki wanda ya sauko daga sama, amma kuma ƙasan shi yana cikin ruwa, kuma alaihi babun makafalin, yana da wata ƙofa. Shi wannan shamakin yana da wata ƙofa abin rufewa, rufaffiya ce.
Wa ala kafalin khatimin min nurin, a jikin wannan abin da aka sa, kwaɗon da aka sa aka rufe ƙofar, akwai wani zobe na haske. Wa ala babil malakani, amma a jikin ƙofar akwai wasu mala'iku guda biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin wannan mala'ikun guda biyu masu gadin wannan ƙofa, ra'asuhu, kansa, ka ra'asu sauri, kamar kan sa. Wal ukura, ɗaya kuma, ra'asuhu, kansa, ka ra'asul kabash, kamar kan rago. Wa badanihi, jikin shi, ka badani sauru, kamar jikinsa. Wahuma, su biyun nan dukansu, ya ƙula ne, suna masu cewa la ilaha illallahu Muhammadu rasulullah. Fasalama alaihima Balukiya, sai Balukiya ya sallama a gare su. Faradda alaihi salam, sai suka mayar masa da sallama. Wa ƙala li Balukiya, sai suka ce da Balukiya, dukansu biyu suka ce da Balukiya, ayyuhal kalak makaluk, ya kai wannan halitta a bar halitta, mimman anta wa ma ismuka, waye kai kuma daga ina kake kuma ya sunanka? To duka duka a nan za mu kwana a cikin wannan tarihi na Balukiya. A karatu na gaba, idan Allah ya kai mu, za mu ji ya aka yi da wannan mala'iku da kuma Balukiya. Shin za su riƙe shi ne bayan ya ba su amsa, ko kuma me zai faru da Balukiya, ko kuma zai gama da su lafiya ya wuce? Allahu ta'ala alam. Insha Allahu a nan gaba za mu ji dukkanin yadda abin zai kasance. A nan da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shin kana buƙatar samun tarihin sanannu kuma fitattun mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen kawo addininka, ko kuma in ce wajen samar da tsayuwar addininka a wannan duniyar? Shin kana son ka samu wata hanya da zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka? Ma'ana, idan akwai wata tambaya da take maka yawo a zuciyarka dangane da addininka, ko kuma wani abu da ya zame maka rudani dangane da addininka, shin kana so ka samu amsarsa cikin sauƙi? Idan kana so ka kasance da wannan abubuwa biyu da na faɗa maka, ma'ana tarihin sanannun mutane ko kuma hanyoyin da suka bi suka samar da addininka domin ka yi koyi da su, da kuma yadda zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka, to ka kasance da wannan channel mai suna Alfurkan Hausa TV.